Ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da shi. To hakan shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar, duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan, ba Allah ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna yi muku maraba a cikin wannan shiri namu na yau, wanda za mu ci gaba da gabatar da shirye-shiryenmu da muke yi a cikin wannan wata mai albarka a ƙarƙashin wannan maudu'i mai taken Ta'al Nu'minu Sa'a, maudu'i da muke tattauna akan ayyuka na imani domin mu yi aiki da su, imaninmu ya ƙaru, musamman a cikin wannan wata, wata mai albarka, wata wanda yake watan alkhairi, watan ibada, watan Alƙur'ani, wato watan Ramadan. Don haka muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace cikin abubuwan da za mu faɗi. Ba mu gushe ba, har yanzu kullum muna ci gaba da jero wato ayyukan da suke ayyuka ne na imani, ayyukan da in mun aikata su za su ƙara mana imani. A can baya mun yi magana akan son Allah Maɗaukakin Sarki da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shirinmu kuma da ya gabata mun yi magana akan son mu'uminai, ma'ana mu'uminai su zama suna son junansu, mumini ya zama yana son ɗan uwansa mu'mini, yana son alkhairi ma ɗan uwansa mu'mini. To a cikin mu'minai ɗin kuma akwai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ware, ya ba su wani matsayi na musamman a cikin mu'minai. Tunda daman mu'minai ɗin ma daman daraja daraja ne, hawa hawa ne, matsayi matsayi ne, ba dukkansu a daraja ɗaya suke ba. Musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya ware su, ya zaɓe su, ya ba su wannan matsayi a cikin mu'minai, wato kasancewarsu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zama abokan tarayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zama masu taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai Allah Madaukakin Sarki ya duba zukatan bayi ne, sai ya ga cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi tsarkin zuciya. Sai Allah Madaukakin Sarki sai ya aiko shi da saƙo, ya aiko shi da manzanci, sai ya zaɓe shi don manzanci. Hakan nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sake duba zukatan bayi, sai ya ga cewa zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafi tsarkin zuciya akan sauran wato zukatan bayi. Don haka sai ya zaɓe su daga cikin sauran mutane, sai ya sanya su suka zama su ne wato abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abokan tarayyansa, su ne sahabbansa, su ne masu taimakonsa wajen isar da wato addinin Allah. Don haka sai ya zamo suna nan akan hanya madaidaiciya, kuma lallai Allah Madaukakin Sarki ya zaɓe su, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya ta su a cikin Alkur'ani mai girma. Ayoyi daban-daban sun zo suna bayani akan falalansu. Allah Madaukakin Sarki yake bayanin su a cikin wata aya inda Allah yake cewa: Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu al-kuffara liyaghidha bihim yu'jibu al-kuffar liyaghidha bihim al-kuffar.
Allah madaukakin sarki yake faɗi cikin wannan aya, Allah yake cewa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Allah madaukakin sarki ya yabe su a cikin wannan aya din. Allah madaukakin sarki ke cewa Muhammadur Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi kuwa, wato sahabbai kenan, ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne ga kafirai, amma ruhama'u bainahum, masu soyayya, masu jin kai ne a tsakaninsu, sashen su yana jin kan sashe. Wannan dama shine halin mu'minai kamar yadda muka gani jiya, yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake siffanta mu'minai kamar gangan jiki ne guda ɗaya, inda manzo Allah yake cewa mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim kamathal jasadil wahid, kamar gangan jiki guda ɗaya ne. Don haka haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada, da'iman za ka gansu ruk'an suna halin ruku'i, sujjadan suna halin sujada, wato kullum suna cikin ibada da sallah ma Allah madaukakin sarki. Simahum fi wujuhim min athari sujud, alaman su za ka ga alaman sujada a fiskokinsu, alaman sujada. Allah ya ce zalika mathaluhum fil injil, wannan shine misalin su a cikin fi tawrat, a cikin at-taura. Wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yujibu az-zurra' liyaghiza bihim al-kuffar. Allah madaukakin sarki cewa misalin su kuma a cikin Injila shine misalin wato kaman wato zangarniya ne, wato kaman wato zangarniya ne na shuka wanda aka shuka, zangarniya wanda ya taso a bisa wato abinan ɗinsa a kan karansa. Fa'azarahu fastaghlaza, yayi ƙarfi, yu'jibu zurra'a, wanda yake ba da sha'awa, yake birge waɗannan manoma. Allah ce liyaghiza bihimul kuffar. Allah madaukakin sarki yayi haka ne liyaghiza bihimul kuffar, don kafirai su ji haushin su, su ji haushi tare da su. Mana a dalilin sahabban manzo Allah sallam, wato kafirai suna jin haushin su. Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan, sai kuma Allah yake cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah madaukakin sarki ya tanadar musu gafara da rahama ga waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yi wato kyakkyawan aiki, wato su sahabban kenan. Don haka lallai cikin wannan aya Allah madaukakin sarki yana bayanin sahabbai, yana bayanin matsayinsu. Haka kuma can cikin wata ayan Allah madaukakin sarki ke cewa was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an radiyallahu anhum wa radu anhum wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha. Allah madaukakin sarki yana bayani akan wato sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake ambaton waɗanda suka riga wajen yin imani, as-sabiquna al-awwalun, da kuma al-ansar mutanen garin Madina, sa'annan da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa. Allah ya ce ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da Allah madaukakin sarki. Sa'annan kuma Allah madaukakin sarki ya tanada musu gidan aljanna wacce ƙasansu gidan aljannai wanda ƙasansu ƙoramai ko rafuka suke gudana a ƙarƙashinsu. Wannan zalikal fawzul azim, wannan lallai sakamako ne, wannan rabo ne mai girman gaske. Don haka Allah madaukakin sarki ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai masu yawa, wanda wannan zai sa mana mu so su, domin su suna daga cikin khiyarul mu'minin, suna daga cikin zababbun waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta a so su. Don haka wajibi ne mu so sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu, musamman kuma wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ware ya ba su matsayi.
Dama asali al-muhajirun sun fi al'ansar matsayi. Amma duk da haka su ma al'ansar, Allah maɗaukin sarki ya sanya cewa yin manzo Allah sallallahu yayi bayani cikin hadisi cewa son su alama ne na imani, ƙin su alama ne na munafunci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin hadisi da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Anas dan Malik radiyallahu an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul imani hubbul ansar. Alamar imani shine son al-ansar, mutanen garin Madina. Wa ayatul nifaq bughdul ansar. Kuma alaman munafunci shine kin wato al'ansar. Wannan al'ansar ma fa kenan. Fa min babi aula al-muhajirun. Don haka duk wanda ya ƙi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al-muhajirun da al'ansar, to lallai a cikin zuciyansa akwai munafunci, akwai alaman munafunci tare da shi. Domin saboda mi? Saboda la yuhibbuhum al-ansar, la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq. Domin babu mai son su sai mu'mini, ba kuma mai kin su sai munafiki. Babu mai kin su sai munafiki. Alal haƙiƙa, idan mutum ya duba abin da wato sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka gabatar na kyawawan ayyuka, na yin imani da Allah Maɗaukakin sarki da kuma yin hijira don taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi hijira, suka bar garuruwansu, suka bar 'yan uwansu, suka bar dukiyoyinsu, suka bar danginsu da 'ya'yansu, suka bar dukkan abin da suke so, suka fifita son Allah Maɗaukakin sarki da son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka tafi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don su je su zauna da shi, don sun yi imani da shi, don su je su yi tarayya da shi, don kuma su taimake shi, su yaƙi duk wanda zai yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan mutanen garin Madina, al-Ansar, su kuma suka ba da masauki wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka lokacin bayan waɗannan mutanensa, mutanen garin Makka, sun matsa masa, sun cutar da shi, su kuma suka ce ka zo, za mu taimake ka, za mu baka masauki, za mu baka, za ka zama daga cikin, za ka zauna a garinmu, za mu kiyaye ka, kuma za mu taimake ka, za mu kare, za mu yaƙi duk wani wanda zai yaƙe ka. Al'ansar kenan, mutanen garin Madina. Shi yasa saboda abin da suka gabatar na taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na ba da wato mafaka ko masauki wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya zama son su alama ne na imani. Domin abin da wa'annan mutane, duk abin da suka yi nan fa, ba sun yi ne don wani ba, sun yi ne don Allah Maɗaukakin sarki, don neman yardan Allah Maɗaukakin sarki. Sun taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka son su alama ne na imani, ƙin su kuma alama ce ta munafunci. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake faɗi a cikin fatawa, yake cewa fa inna man alima ma qamat bihi al-ansaru min nasrillahi wa rasulihi min awwal al-amri wa kana muhibban lillahi wa li rasulihi ahabbahum qat'an. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa lallai duk wanda ya san abin da wato al-ansar, mutanen garin Madina, suka tashi da shi wajen taimakon Allah Maɗaukakin sarki da taimakon addininsa da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min awwalil amri, tun farkon lamari, tun lokacin da manzon Allah ya hijira ya koma garin Madina, kai tun ma kafin ya hijira, lokacin da suka karɓi imani, suka karɓi musulunci a garin Makka. To wa kana muhibban lillah, matuƙar wannan bawan ya kasance yana son Allah da manzansa, kuma ya san irin abubuwan da wato mutanen garin Madina al'ansar suka yi taimakon Allah da manzansa da addininsa, to lallai ahabbahum qat'an, kai tsaye zai zama zai ji yana son su ne kawai. Kai tsaye zai ji yana son wa'annan mutane ne bayan Allah, mutanen da suka fifita, suka kaddamar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam komai, kuma suka yi niyyan za su taimaki manzan Allah, za su kare shi daga dukkan wanda zai yaƙe shi. Fayakunu hubbuhu lahum alamatal iman, sai ya zama Wannan son nasan nan da yake yi musu to alama ce ta imani. Ashe cewa alaman ce wannan mutumin lallai yana da imani tunda yana son wato al'ansar, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen garin Madina. Allazi fi qalbihi, wato alama ne na imanin da ke cikin zuciyarsa. Wa man abghadahum, duk kuma wanda ya zama yana kin su, yana kin al'ansar, to lam yakun fi qalbihi al-iman alladhi awjabahu Allahu alaihi. To lallai kuwa a cikin zuciyarsa babu imanin da Allah ya wajabta masa. Babu imanin da Allah ya wajabta na asosu a cikin zuciyansa. Wa kadhalika man lam yakun fi qalbihi bughdu ma yubghiduhu Allah wa rasuluhu min al-munkar alladhi harramahu Allah wa rasuluhu min al-kufr wal fusuq wal isyan. Hakan nan kuma duk wanda a zuciyansa bai ki abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ki ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki na munkari, to lallai bai zama lallai a cikin zuciyansa babu kamar na kafirci da fasikanci da sabo, to lam yakun fi qalbihi al-iman alladhi awjabahu Allahu alayhi. Lallai a cikin zuciyarsa babu imanin da Allah ya wajabta masa. To don haka sai ya zama wajibi ne mutum ya je na son al'ansar, mutanen garin Madina, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bashi kariya, suka bashi masauki a garinsu, wato a garin Madina. Hakan nan kuma son sauran sahabbai ma gaba ɗaya wajibi ne. Wannan lazimin wannan son al'ansar alama ne na imani. Laziminsa kuma shine mai son almuhajirun, saboda su kuma yadda su kuma suka bar dukiyoyinsu, suka bar duk abin da suka mallaka, suka bar ahbab waɗanda suke so cikin danginsu da 'ya'yansu, suka yi hijira suka taho tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka son sahabban manzon Allah, son al'ansar yana lizimta son sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato almuhajirun, yana lizimtawa. Sa'an nan kuma son sahabbai manzon Allah sallallahu gaba ɗayansu yana daga cikin wato son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu yana son su. Ba za ka zama mai cikakken soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba har sai ka so wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, har sai ka so su. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son sahabbansa gaba ɗayansu, yana son su, yana zama tare da su, yana kyautata musu, yana taɗi da su, yana karantar da su, yana shiryar da su, kullum yana son su. Bare kuma matansa sallallahu alaihi wasallam, matansa waɗanda suke tare da shi, suka zama su ne abokan tarayyansa a kullum, su ne suke tare da shi, su ne wato suka zama shimfiɗansa. Don haka bare kuma son su. Don haka son sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, da almuhajirun da al'ansar, dukansu alama ne na imani. Ƙinsu kuma alama ce ta munafunci. Don haka wajibi ne mu zama muna son wato al'ansar, sahabban manzan Allah sallallahu mutanen garin Madina, da ma sauran sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma son nasun imani ne, kamar da ƙinsu kuma wato munafunci ne. Don kai daga cikin abin da imani da ya zama na wajibi shine mutum ya so sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma al'ansar wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a cikin wannan hadisi din. Sa'an nan shi ma haka Ibn Rajab al-Hanbali yana sharhin wannan hadisi din, shi ma irin abin da ya tabbatar kenan, yake cewa fa mahabbatu awliya illahi wa ahbabihi umuman min al-iman. Son dukkanin bayin Allah gaba ɗaya yana daga cikin imani. Son bayin Allah gaba ɗaya yana daga cikin imani. Wa hiya min a'la maratibihi, kai yana ma daga cikin manya-manyan martabobi na imani, kamar yadda muka gabatar a wato shirinmu da ya gabata, ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo da son mu'minai a bayan son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa bughduhum muharramun, kin mu'minai ma gaba ɗaya Muharram, abu ne wanda Allah madaukakin sarki ya haramta. Kuma fa huwa min khisalin nifaq, kai yana ma daga cikin wato Rassa ne na munafunci. Yana daga cikin ayyuka na munafunci mutum ya zama yana ƙin mu'minai. Wajibi ne mutum ya zama yana son yan uwansa mu'minai, yan uwansa yana son su. Li'annahu mimma la yutazaharu bihi ghaliban, domin saboda abu ne wanda yake a zuciya yana ɓoye, abu ne wanda ba a bayyana shi, wanda kuma duk wanda ya bayyana shi, wa man tazahara bihi faqad tazahara bi nifaqihi fa huwa sharru mimman katamahu wa akhfahu. Da haka duk wanda zai zo ya bayyana ƙiyayyansa ga mu'minai, to lallai kuwa lallai haƙiƙa ya bayyana munafuncinsa ne, kuma ya fi sharri ga wanda ya ɓoye. Tunda wanda ya ɓoye ai a zuciya nasa yake, amma wanda kuma ya zo ya bayyana to nasa ya fi ma sharri. Don haka sai ya zama wajibi ne mutum ya so duk wani wanda yake da wani matsayi a cikin addini. Duk wanda yake da wani matsayi a cikin addini wajibi ne mutum ya so shi. Ya ce wa man kana lahu maziyatun, wa man kana lahu maziyatun fi dini li suhbatihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aw li qarabatihi aw nusratihi falahu mazidu khususiyya fi mahabbatihi wa bughdihi. Lallai kuwa duk wanda ya kasance yana da wani matsayi a cikin addini, yana da wani matsayi a cikin addini, imma saboda kasancewarsa sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko kuma saboda kasancewarsa dangi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma saboda taimakonsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka to falahu mazidu khususiyya fi mahabbatihi wa bughdihi. Don haka wannan yana da ƙarin fifiko a wajen, ko kuma ƙarin keɓantaka da fifiko a wajen, wato wajen sonsa da ƙinsa. Don haka sai ya zama duk wanda ya ƙi shi, duk wanda ya so shi, to lallai ya zama yana daga cikin mu'minai. Son su alama ne na imani. Wanda kuma ya ƙi su, to alama ce ta munafunci. Son su alama ce ta imani, kuma yana daga cikin martabobi ma maɗaukaka na imani. Sa'an nan kuma ƙinsu kuma yana daga cikin munafunci. Wa man kana min ahli sawabiqi fil Islami kal muhajirin al awwalin fa huwa a'zamu haqqan. Don haka duk wanda kuma ya zamo yana daga cikin waɗanda suka zama su a farko-farkon musulunci suka riga yin imani, suka zama a farko-farko, to fa kana a'zamu haqqan, su suka fi girman haƙƙi. Kamar misalin Aliyu radiyallahu an, musamman saboda kasancewarsa ya haɗa, wato ya kasance yana daga cikin as-sawabiq al-awwalin, as-sabiqun al-awwalin, suna daga cikin farko-farko wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma shi yana da ma wata maziyya cewa yana daga cikin dangi ne na manzon Allah, dan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To don haka sai ya zamo wato lallai son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya yana daga cikin wato imani. Kamar yadda ma har aka ruwaito wani hadisi, duk da cewa bai inganta ba, cewa ana sanin, ana gane munafukai ne da ƙin Aliyu radiyallahu an. To hakan nan kuma wa man huwa afdalu min Ali, to bare da kuma wanda kuma yafi ma Aliyu matsayi a wurin, wato a cikin addini, shine wato kaman Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. To son su, lallai son su sai ya zama daban, yana da wani matsayi fiye da sauran son sauran mu'minai, fiye da son sauran mu'minai. Haka kuma ƙin su yana da wani matsayi fiye da ƙin sauran mu'minai. Ma'ana kenan son waɗannan bayin Allah, son Sayyidina Abubakar radiyallahu an da Umar da Uthman da Ali radiyallahu an, to son su ba kamar son sauran mu'minai ba ne. Sa'an nan kuma ƙin su ba kamar ƙin sauran mu'minai ba ne. Don haka shi yasa sai ya zama su suna da wani matsayi na musamman ne. Don haka su waɗannan su ne ma suka fi, wato fahuwa aula bi zalika, ma'ana wanda ya fi Aliyu daraja shine ko ya fi cancantan wannan matsayi kamar Sayyidina Abubakar da Umar. Don haka shi yasa ya zo malamai Ahlus sunna suke cewa inna hubbahuma min fara'idid dini.
Son Sayyidina Abubakar da Umar yana daga cikin addini. Yana daga cikin addini. Yawwa. Don haka sai ya zamo wato wani daga cikin magabata suke wani yake cewa innahu yurja ala hubbihima ma yurja ala tauhidi min al-ajr. Wato irin ladan da za a samu wajen tauhidi ana fatan a samu wajen son sayyidina Abubakar da Umar, domin son su yana cikin addini. Don haka wajibi ne mu zama muna son wato dukkan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wato manya-manya daga cikinsu, wato sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu an, da Sayyidina Uthman radiyallahu an, da Sayyidina Ali radiyallahu an, da kuma sauran sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman al-muhajirun da kuma al-ansar. Sa'an nan da kuma matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, saboda dukkan su manzan Allah sallallahu yana son su, da kuma iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato danginsa kenan gaba ɗayansu. To don haka wannan duka son su yana daga cikin addini, son su yana daga cikin addini, yana daga cikin imani, musamman kuma son su al'ansar, wanda a cikin wannan hadisi da muka karanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayanin wato matsayin son su, yake kuma nuna cewa lallai son su alama ne na imani, alama ne na imani, ƙin su kuma alama ne na munafunci. Don haka wajibi ne mu zama muna son wato sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ya zama mu yi ƙoƙari mu wanke zukatanmu daga yi musu gillu ko kuma wato yi musu ƙiyayya. Wannan wato shine abin da Alƙur'ani da hadisi ya tabbatar, ya zama muna da wankakken zuciya game da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu son manzan, ya sa mana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wato a cikin zukatanmu. Sa'annan kuma Allah maɗaukakin sarki haɗa mu da su ranar tashin alkiyama. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri, insha Allahu sai kuma shiri na gaba insha Allahu za mu ci gaba. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ya asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan,